Assalamu alaikum warahmatullah. Niger, ɗaukaka daga Allah. Ku diba cikin tafiyan AES, shugabannin Burkina Faso da Mali su ne suka tafi ƙasar Rasha don su sa yarjejeniya na harkar tsaro, na harkar kasuwanci, na harkar nukiliya. Mu daga Niger, tawagan Rusi ce da kanta ta sabka Niamey don a sa yarjejeniya. Yarjejeniya in mun diba na tsaro, in mun diba har na zancen amma energy nuclear da Mali da Burkina sai da suka tafi Rasha suka sa hannu. Mu kuma gashi na a Niger, mu ma an yi magana na cewa Niger da Rasha sun sa hannu da kamfanin Rosatom don a yi energy nuclear. A nan ne muke kiran mahukuntanmu. Niger, Allah ya mana ɗaukaka, kuma ɗaukaka ce natural. Shi yasa muke kiran ministocinmu da manyan ma'aikatanmu, ku riƙe muƙamin Niger, ku ɗaukaka kanku, wanda Allah ne ya ɗaukaka ku natural ma. Niger babbar ƙasa ce wanda in kun riƙe za a cuɗa da mu a cikin duniya, amma mutuncin ƙasa yana hannun mahukunta. In kun ga mun hito muna ta critiquing ministrori, muna ta critiquing manyan ma'aikata, dan yana yi mana zahi ne a ce Allah ya ɗaukaka ƙasanmu, amma ga su nan sun kasa riƙe wannan ɗaukaka. Kenan dan Allah ku riƙe mu kama don wannan alherin na ɗaukaka da Allah ya ba ƙasanmu, mu tabbatar da duniya duka na cewa mu ba ƙaramar ƙasa ba ce, kuma mutanen ƙasarmu ba ƙananan mutane ba ne. Shugabanninmu sun san su riƙe wannan girman. Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasarmu Niger. Allah ya samu dace.
2021 na ziyarci wani wana a wata kwamfani da ake cema Escadrille ta Yamai. Da na ziyarce shi muka gaisa, sai na ce mishi, "Malam, da Allah," na ce, "ina ganin wani gewaye a can, wai wannan gewayen menene?" Sai ya ce, "Kai," ya ce, "wannan gewayen ai manyan ne a ciki." Na ce, "Su wane ne manyan?" Ya ce mini, "Turawan Faransa." Na ce, "A kenan ku da kuke tsaye a nan daga gehe, menene bambancin ku da su?" Ya ce, "A ai mu 'yan gadin su ne, saboda inda suke ba mu isa mu shiga ba, ministan mu ma bai isa ya shiga ba, shugaban mu na rundunan mu na tsaro ma bai isa ya shiga inda suke ba." Ya ce makaman da suke cikin nan da jiragen da suke cikin nan escadrille gaba ɗaya kilolluwan a hannun Turawa yake, ba mu da incin mu motsa komai sai da izinin su. Wanda Allah, wani irin mulkin mallaka ya wuce wannan? 'Yan demokradiyya suna tunanin mun manta, ba mu manta ba. Nan kake ganin sojoji nasaru sun zo wuciya da manya-manyan motoci kamar wani shugaban ƙasa yana, sai kaga sojojinmu bayan Allah suna gudu ƙarƙashin su, su gudu su sayo musu kaza, su ba su tsaro nan kaza, su ba su tsaro nan kaza. Ƙananan sojoji ne a can ƙasashen su, amma yanzu sun zo nan ƙasashen mu na Afirka sun zama kaman waɗansu shugabanni na ƙasa. Saboda me? Saboda muƙin bayu suka ɗauke mu, dole ne sojojin mu su yi musu hidima. Yau Allah ya kamu wanda ya suka raba mu da wannan mulkin mallakan. Aka ce, "Turawa, ku tashi ku tahiyanku." Suka ce, "A tsaro muke baku." Aka ce, "Ku je ku tsare ƙasashen ku." "A mu taimaka muku muke, a abun masan taimako, ku je ku taimaka ma ƙasashen ku." Da kyal da wala hauli da addu'a, da addu'a. Shi yasa American suka tambaya Faransai, suka ce, "Wai menene ake cima alƙanut?" Suka ce, "A 'yan Nijar sun fara muku alƙanut?" Suka ce, "Eh, sun fara." Suka ce, "To sai sun ga bayan ku, saboda mu ma wannan alƙunutun tasu ita ce ta ga bayan mu, to kuma sai sun ga bayan ku." To ya Allah, kama yanda ka kora su, Allah ka ƙara kora su, ƙara yin gaba daga can. Allah kar ka ƙara maido mana wanda zai sa mana mulkin mallaka a cikin ƙasashen mu. To saboda haka 'yan demokradiyya muna tune, 'yan demokradiyya bayan Turawa muna tune, sojojinmu yanzu suna cikin 'yancinsu. An kaga wani abu ya kasa musu gwalgwadon yanayin da ƙasa take ciki ne, amma da sunan a hana musu makami don su yaƙi ɗan ta'adda, wannan maganar shi ya riga ya wuce. Zamanin 'yan siyasa aka yi, kuma yanzu wannan Allah ya kawar mana da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare mu. Saboda haka wannan dabaran naku ba ta samu wurin shiga ba. Magana na biyu, sai suka ce saboda shari'a. Kullum shari'a, kullum shari'a. Lalle shari'a abu ne mai kyau, kuma ƙasa bai yiwuwa ƙasa ta zamna yanda ya kamata sai an tsayar da shari'a a cikin ƙasa. Amma wai ba su san muna tine da irin fiye da aka yi ma shugabanninmu, ba san muna tine da irin makircin da suka kulla a tsakankanin 'yan siyasa ba, ba san muna tine da irin almundahanan da waɗansu daga cikin shugabanninmu suka yi. Sai suke so yanzu a ce an kama wane da wane da wane, wanda kama wane da wane sun tabbata zai kawo mi, zai kawo fitina a cikin ƙasa. Mu abin da muka fahimta kenan. To wallahi mun gane ku. Kamar babu wata hanya da yanzu za su kawo su sa mana fitina wanda Allah bai tona mata asiri babu ba.
Na ƙarshe sai suka ce, to yanzu kuma muna so a huddo mana tsohon shugaban ƙasa. Kar ku manta muna da gwamnati a ƙasashen waje, a Faransa muna da gwamnati ta su Hassoumi Massaoudou. Hassoumi Massaoudou, ina ga wancan lokacin ko prime minister yake ko wani minista ne dai, yana nan a Faransa a kwance. Suka ce gwamnatinsu tana can, suna jira kawai a huddo musu shugaban ƙasarsu ne. Wai gurin a hudda shi, Faransa ta ce to shikenan, yanzu ga gwamnatin a hannunmu, bai yi murabus ba, a zo a kawo yaƙi ƙarhi da yaji a hudda shugabannin nan akan mulki a maido mana shi. Allah ganar da mu. Wallahi duk wanda kaga Faransa tana so, ba dan Allah take son shi ba, saboda biyan bukatu take son shi. Ku gane da wannan. Ba a taɓa yin kudeta a ƙasan nan da aka yi tashin hankali irin wannan kudetan da aka yi na wannan ƙarshen. Saboda mi? Can da kudetan da suke yi gaba ɗaya wanda ya dace da ra'ayinsu ne. An suna son mutum ya zamna kan mulki, an ba su son mutum, su sa a yi mishi kudeta, shi ne kawai. To wannan karon sai Allah ya toni asirinsu, sai Allah ya sa dabara ta ɓace musu, sai aka yi musu juyin mulki na gaskiya wanda aka yi shi dan al'umman Nijar. Wannan juyin mulkin sai suka tashi suka ce ba su yarda ba saboda bukatunsu bai biya ba. Ya Allah, ka ƙara tona musu asiri. Ya Allah, ka ƙara tona musu asiri. Shi yasa insha Allah ta'ala a cikin sallah za mu yi addu'a.